Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum yan uwana musulmai, sunana Muhammad Awwal ne, ɗan Najeriya ne kuma daga Najeriya ne. Ɗan ƙasar Niger State ne da tura kuma cikin Niger State. Ƙauyen da ake kira Gawo a cikin Edati da kuma nan ne ƙauyen na kuma mine shi jihar. Ni bari ne, wannan shine bidiyo na 58. To na zo ga Lagos na da musamman ne makar sana saboda kana zama ga Lagos a Goko. Layin Lagos da masallacin sa Lagos. Duk lokacin da ku zo na masallacin nan za ku tarar da sana'a shine sai da su soka. Wannan shine sana'a. To wato bayanin da ke sana shine Alqur'ani yana mai da martani. Alqur'ani yana mai da martani. Bayani da nake so ne shine Alqur'ani yana mai da martani. Kun gani Annabi Suleiman alaihi salam ya roƙi daga Allah cewa Allah ya bashi mulki wanda wani a bayan shi ba zai taɓa samun irin wannan mulkin ba. Kuma sai Allah sai ya bashi sarautar duniya gaba ɗaya. Annabi Suleiman ya jihadi saboda ɗaukar sunan Allah, ya gina sojoji a musulunci, Allah ya bashi sarautar duniya. Ya roƙa daga Allah, Allah ya bashi mulki wanda a bayan shi ba za a samu wanda zai samu irin wannan mulkin ba. To ka gani sai Allah sai ya bashi sarautar duniya. Kuma ka gani Allah ya bashi baiwa iri-iri. Shi ne ke jin maganar tsuntsaye, shi ne ke jin maganar kwaruna, wato shi ne ke jin maganar dabbobi, shi ne ke jin maganar kwaruna. To ka gani Allah ya bashi sarautar duniya. Annabi Sulaiman kuma shi ne iska ke ɗaukar shi. Kaga sarauta ke. To wanda idan muka ga cikin suratar Sad aya na 35 ce, قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. Yace ya Allah ka gafarta masa na ka bani mulki wanda wani bayana ba zai taɓa samu irin wannan mulki ba. Innaka antal wahhab, kai ne mai bada mulki, kai ne mai bada sarauta. To kaga dai aya da Annabi Sulaiman ya roƙi Allah sarauta ke, ya roƙi mulki wurin Allah, kuma Allah sai ba shi mulki duniya gaba ki. To kaga abin da Annabi Sulaiman ya roƙa nan ra'ayinsa ne, wannan shine ra'ayinsa cewa Allah ya ba shi sarauta mulkin duniya wanda a bayan shi ba za a taɓa samu wani wanda zai samu irin wannan ba. Kaga ra'ayin Annabi Sulaiman ke. To bayan da suke sana shine Qur'ani na mai da martani. To kuma Annabi Sulaiman shi da ke jin maganan tsuntsaye, wanda idan muka je cikin suratar Namli aya na 16 ya ce, aya na 16 a suratar Namli, Annabi Sulaiman ya ce, وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. Yace Annabi Sulaiman ya gaji ilimin Annabi Dawuda ga ayan. Annabi Sulaiman ya gaji ilimin Annabi Dawuda. Yace ya ku mutane, Allahu wato ya Allah subhanahu ya koya mana ilimin yaren tsuntsaye, kuma sannan ya ba mu abubuwa. Inna hadha lahu al-fadl mubin, wannan wato falala ne daga Allah, wato falala ne daga Allah bayyananne. Kaga ne ko? To kaga shi Annabi Sulaiman shi da ke jin tsuntsaye. Haka nan abin da tsuntsaye ke cewa. Haka nan kuma Annabi Sulaiman shi ne kuma ke jin abin da kwaruna suke faɗi. Shi ne Annabi Sulaiman shi ne ke jin abin da dabbobi suke faɗi da kwaruna, cinnaku da kenan da kiyashi. Wanda idan muka je cikin suratar wato tururuwa kenan, idan muka je cikin suratar Namli aya na 18 zuwa na 19, bayacin wannan ayan na aya na 17 yace wa kushira Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yudhaun. Yace sun taru a gaban Annabi Sulaiman sojojinsa aljanu da mutane da tsuntsaye suna tafiya tafiya yaƙi gaba. Kaga sarautar duniya gaba ki Allah ba kenan, aljanu da mutane da tsuntsaye gaba ki suna tafiya tafiya yaƙi a gaba.
Kaga sarautar duniya gaba ki ɗaya kenan Allah ba Annabi Sulaiman. Daga nan aya na 18 ya ce, hatta idza ataw ala wadi namlin qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sai lokacin da suka kawo gidan tururuwa, sai tururuwa ta ce ma ƴan uwanta cewa ku shiga gidajen ku, ba ka ba Annabi Sulaiman zai taka ku da shi da sojojinsa a lokacin da ba sani ba. Daga nan aya na 19 ce, فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. So to lokacin sai Annabi Suleiman sai ya ji maganar da tururuwan nan take faɗi. Daga nan sai abu ya ba sha'awa, ya daɗaɗa mai rai. Daga nan sai tuna ma Annabi Suleiman ya roƙi wani abu wurin Allah. Ita tururuwa tana ganin kamar cewa Annabi Suleiman zai zo da sojai sai taka su a lokacin da ba sani ba. To bata san cewa Annabi Suleiman na ji ba. Sai ya ji, sai abu ya yi murmushi game da maganar ta. Sa'an nan sai lokacin sai tuna ma Annabi Suleiman ya roƙi wani abu wurin Allah. Sai ya ce, qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Daga nan sai ya ce, to ya Allah, ka bani ƙarfi da kuma niyya domin saboda na gode maka game da irin falala da kai mini da ni da iyayena, kuma sa'an nan domin saboda na yi ayyuka masu kyau wanda za su dadada maka rai, kuma ka haɗa ni, wato ka sa ni daga cikin bayinka as-salihai. Ka gani ke, sai ta tuna da Annabi, ta tunatar da Annabi Suleiman ya roƙi wani abu wurin Allah. To ka gani ko? To Annabi Suleiman, ka gani, sarautar duniya, shi da ke jin abin da tururuwa ke faɗi. Daga nan kuma a cikin suratul Sabat aya na 12, Annabi Suleiman shi ne iska ke ɗauka. Aya na 12 ce, wali Sulaiman rihan ghuduwuha shahrun wa rawahuha shahrun wa asalna lahu aynal qitr wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi idhni rabbih wa man yazghu an amrina nuzuqhu min adhabis sa'ir. To Annabi Suleiman, Allah ce mun ajiye mashi iska wanda yake tafiya, yake ɗaukar shi daga safe zuwa tsakiyar rana. To wannan yana maimakon tafiyan wata ɗaya. Daga tsakiyar rana kuma iska na ɗaukar shi zuwa saukar rana, wannan ma yana maimakon tafiyan wata ɗaya. A rana ɗaya Annabi Suleiman yana tafiyan wata 2. Wata 2 yake tafiya. Ka gani ko? Wata 2. Bayan can haka nan kuma daga nan sai aya sai ya ce, wa asalna lahu ainal qatar, sa'an muka zubo mashi da ainal qatar. Allah ya ce mun zo mashi da ainal qatar, ka aje mashi ainal qatar. Kai da ku. Daga nan sai Allah sai ya ce, wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni wa man yazghu an amrina nuzuqhu min azabi sa'ir. Yace kuma akwai aljanu wanda suke aiki a gaban shi da izinin Allah. Yace kuma daga cikin su duk wani wanda ya saba ma Allah, to za mu yi masu azaba. Wanda ya saba ma umarnin mu, wanda ya saba daga cikin su, duk wani aljanna ya saba ma umarnin Allah, to Allah ce za mu yi masu azaba da wuta mai ci bal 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 bal. To ka gani ko? To kaga Allah ya ba Annabi Suleiman sarautar duniya gaba ki ɗaya. Sarautar duniya gaba ki ɗaya. Ka gani ko? To lokacin nan duniya suna bauta ma Allah, suna bauta Allah inda Allah ke so, daidai ke so. To kaga Annabi Suleiman ya roƙa daga Allah cewa Allah ya bashi mulki wanda bayan shi ba za ta samu wani wanda zai samu irin wannan mulkin ba. To kaga wannan da Annabi Suleiman ya faɗi ra'ayinsa ne. To Qur'ani yana mai da martani. Qur'ani yana mai da martani. Kun ga na farko, ni ɗin nan yau ni Annabi Suleiman, baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ba Annabi Suleiman, Allah ya bani. Annabi Suleiman ya gina sojoji a musulunci. Allah ya ba sarautar duniya gaba ɗaya. To ni ma Allah ya bani wannan baiwan. Ni ma na gina sojoji a musulunci. Wanda idan ka je kaset ɗina na 4 da na 6 Da na 64 da na 65 da na 130 da na 192 da na 208, za ka samu bayani, cikakken bayani game da gina sojoji a musulunci. Bayan can haka nan kuma, ka gani ke to, ka gani, bayan can haka nan Annabi Suleiman ya ce, kaga Qur'ani na mai da martani, kaga wannan martani ne Qur'ani ya mayar. Annabi Suleiman ya gina soja a musulunci, ni ma Allah ya bani wannan bai wannan na gina soja a musulunci. Haka nan kuma Annabi Suleiman ya ce Allah ya bashi mulki wanda bayan shi ba za a taɓa samu wanda zai sami irin wannan mulkin ba. To Qur'ani yana mai da martani, shi da nima a yau ɗin nan Allah ya bani baiwa. Limami ya taho mini a mafarki yana karanta Suratul Kahfi aya na 109. Akwai abin da ya faru a cikin mafarkin nan, suke ganin kamar cewa sun yi nasara. To da ya karanto aya da ke cikin Suratul Kahfi aya na 109, ya ce: "Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbih lanafida al-bahr qabla an tanfada kalimati rabbih." Yana kaiwa wurin nan sai Allah sai bani iko, sai na sha gaban shi, sai na gaya mashi cewa walau ji'ina bi mislihi madada. Kaga ko? Limami ne ya taho mini a mafarki, akwai abin da ya faru a bakin, suke ganin kamar cewa sun yi nasara. Sannan sai ina kaiwa wurin sai fara karanta Suratul Kahfi aya na 109, ya ce: "Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbih lanafida al-bahr qabla an tanfada kalimati rabbi." Yana kaiwa wurin nan sai Allah sai bani iko, sai na sha gaban shi, sai na gaya mashi cewa walau ji'ina bi mislihi madada, na cika mashi aya. To ka gani, fasara shi ne idan aka taho da ruwan, wato ya ce idan aka taho da ruwan teku na duniya nan aka mai da shi tawada domin saboda a ci gaba da rubuta kalmar Allah, to ruwan teku na duniya da zai kare, kalmar Allah bai cika ba. Yana kaiwa wurin da sai Allah sai bani iko, sai na sha gaban shi, sai na gaya mai cewa idan ka taho da wani ruwan teku irin wannan na duniya ka mai da shi tawada domin saboda ka ci gaba da kalmar Allah, to ruwan tekun nan zai kare, kalmar Allah bai cika ba. Ka ci gaba da yin haka babu adadi. To ka gani, ma'ana ni da Allah ya bani iko na cika wannan ayan nan, idan Allah zai bani abu, duk wani abu da Allah zai bani, walau ji'ina bi mislihi madada, bai da ƙarshe. Idan ilimi da Allah zai bani, bai da ƙarshe. Idan sarauta ne Allah zai bani na duniya gaba gida, bai da ƙarshe. Duk wani abu da zai bani, dukiya ne, sarauta ne, duk wani abu da Allah zai bani, bai da ƙarshe. Allah bai da ƙarshe. To kaga martani ke. Allah bai da ƙarshe. To walau ji'ina bi mislihi madada, idan ka taho da ruwan teku na duniyar nan ka mai da shi irin na duniya, ka mai da shi domin saboda ka ci gaba da kalmar Allah, to ruwan teku zai kare, kalmar Allah bai ci gaba, ka ci gaba da haka babu adadi. Allah bai da ƙarshe. Ma'ana ilimi da Allah zai ba ni, da Allah ya bani iko na cika wani aya nan, idan ilimi, sarauta ne, ɗaukaka ne, duk abin da Allah zai bani bai da ƙarshe. Allah bai da ƙarshe. To kun gani ke, to kaga martani kenan Qur'ani ya mayar, Allah ya mayar ma ra'ayin Annabi Suleiman da ya ce Allah ya bashi mulkin duniya wanda baya ci ba za su taɓa samun wanda zai samu irin wannan mulkin. Kun gani, martani kenan Qur'ani ya mayar. To ni ɗin nan martani ne da Qur'ani ya mayar. To Qur'ani yana mayar da martani. Ilimi da ke bayan haka nan baya da ƙarshe. Ka gani nan wurin, dalilin da yasa kuke ganin nake riƙe da wannan roban ke, Qur'ani yana mai da martani. Kun gani, idan na danna roba nan, kun ji yana ƙara. Kun ji ƙarar shi ko? To sa'an nan kuma idan na nemo wani roba, kun ga nan wurin, kun ga wannan roba, Kun ji ƙarar da yake, ƙarar da roba ne yake, kun ji shi ko? To idan kana tafiya hanya, moto ya zo ya wuce, mashin ya zo ya wuce, ya taka roba nan, koko moto ya taka shi, yanzu na iya taka shi a ƙasa. Kaga yanzu nan a ƙasa kuna jin ƙara, kuna jin ƙarar roba zai ta ƙara haka. To idan moto ya taka shi, ko idan mashin ya taka shi, ko moto ya ƙara, ko roba ne ya ƙara haka, kaga wannan wato wulaƙanci. Kai da ka saurara, ka ji wannan ƙarar nan, wato abu ne na wulaƙanci za ka gani a gaba, ko abu na raini shi ne za ka gani a gaba. Wannan yana daga cikin ilimin Zidar da na sai ba Zidar, wanda Annabi Musa ya bi shi cewa ya koya mashi ilimi da na sai ya koya mai a cikin suratul Kahfi. Allah ba shi ilimin abu da zai zo ya faru, kuma wannan bai wannan daga cikin da Allah ya ba ni. To ka gani ko, idan ka tada roba haka, moto ya taka shi yana ƙara haka nan, to ƙarar nan da yake yi, idan ka je gaba, abu ne da zai faru kai a gaba. To idan kana da roba irin wannan, kana ganin mota ya taka shi ƙara nan, sai ka kai mahaifa da roba irin wannan, sai ka danna shi, zai irin ƙarar nan. To ƙarar nan da ya kaga ka mai da martani, ka mai da martani. In wani abu ne can zai koma ma wanda yi. To kuma kaga wannan munahinci ne ciki, daga ciki zuwa waje, wanda za ka ga roba moto ya taka, kaga duk wannan. To kai idan ka danna shi na hannunka, wanda ke hannunka, ka danna shi irin wannan ƙarar, kaga ka mai da martani. Qur'ani yana mai da martani. Kun gani ko? Ilimi da ke baya ka na bai da ƙarshe. Wannan shi yasa kake ganin muke jihadi. Jihadi da muke yi, Qur'ani na mai da martani. Idan mutum makiyinka ya taho da takobi ya kashe maka ɗan uwa, kai ma ka kashe mashi ɗan uwa. Qur'ani yana mai da martani. Idan a filin yaƙi, idan mutum ya buge ka, kai ma ka buge shi. In ya ji ma ɗan uwanka, kai ma ka ji mashi. Qur'ani yana mai da martani. Ilimi da ke bayan ka na bai da ƙarshe. Idan mutum ya ce maka kai, kai ma ka ce mai kai. Qur'ani yana mai da martani. Idan mutum ya ce maka zan ci ubanka, ka ce kai ma zan ci ubanka. Qur'ani yana mai da martani. Shi yasa kake ganin muke magana da juna, idan mutum ya maka magana ka saurara, sai kana gama saurara sa'an sai ka ansa shi. To ansa shi da kai, kaga Qur'ani ne ke mai da martani. Ilimi da ke baya haka nan bai da ƙarshe. Kaga idan ka sa slippers ka wuce wuri, zaka ji shi yana ƙara fas, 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 fas. Kana wucewa zaka ga wani ya zo ya wuce da wani kuma takalmi. Kwabashu ya zo ya wuce yana kwam, kwam, kwam. Kaga ko martani ke. Ko slippers da ka sa irin shi, zaka ga wani ya zo ya wuce shi yana irin ƙarar. Kaga martani ke. Qur'ani yana mai da martani. Kaga idan mutum ya mare ka, kai ma ka mare shi. Qur'ani yana mai da martani. Idan mutum ya tsungule ka, kai ma ka tsungule shi. Qur'ani yana mai da martani. Idan mutum ya nushe ka, kai ma ka nushe shi. Qur'ani yana mai da martani. Idan mutum ya shure ka, kai ma ka shure shi. Qur'ani yana mai da martani. Idan mutum ya ce zan ci uwaka, ka ce zan ci uwaka, ko zan ci ubanka. Qur'ani yana mai da martani. Idan mutum ya ce maka zan ci kakanka, ka ce zan ci kakanka. Qur'ani yana mai da martani. Shi yasa kaga muke yaƙi da juna. Shi yasa kake ganin muke magana, muke mai da juna ansa. Saboda Qur'ani yana mai da martani. Idan mota ya wuce nan wurin yayi ƙara fit, zaka ga wani mota zai zo wuce, ka ji ya ƙara fa. Ka gani, Qur'ani yana mai da martani. Qur'ani yana mai da martani. Ilimi da ke baya haka nan bai da ƙarshe. Ka gani ko? Idan kana faɗa a filin yaƙi, takobinka na kara karam kam kam kam, to haka nan ma takobin wancan shi ma na kara. Kaga martani.
Bai can haka kuma idan kana harba bindiga naka na tas tas tas, zaka ji wani nashi ya zo daga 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 daga, ka gani martani kenan, ƙaran nan martani. Ko kuma zai ka je yana irin ƙara, wani shi ba na harba bindiga yana irin ƙara naka tas tas, kaga martani. Idan wannan yake yana harba bindiga yana daga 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 daga, wannan zaka ga shi ma yana harba irin wannan bindiga daga daga ko farar, martani. Qur'ani yana mai da martani. Idan mota ya wuce ya ce ji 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 ji, ya wuce ji ji ji, wani zai zo wuce ji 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 ji. Qur'ani yana mai da martani. Idan mashin wuce birin da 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 ya wuce, zaka ji wani ya zo wuce da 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 ya wuce, martani. Haka ma moto ji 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 ji, martani. Qur'ani yana mai da martani. Wani ke mutum ya ce maka hey, kai ma ka ce mai hey. In ya ce kai, ka ce mashi kai. Qur'ani yana mai da martani. Wani ilimi da ke bayan haka nan bai da ƙarshe. Idan tsuntsu, wannan tsuntsun ya tashi yana wucewa, za ka ga wannan tsuntsun shi ma ya tashi yana wuce. Kaga Qur'ani na mai da martani. Idan tsuntsun na ƙara ko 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 ko, wani shi ma za ka ji shi yana ƙara. Qur'ani yana mai da ko ko, Qur'ani yana mai da martani. Duk yadda mutum ya maka, kai ma ka mayar ka rama, shi ne martani. Qur'ani yana mai da martani. Ilimi da ke baya haka nan bai da ƙarshe. Shi yasa kake ganin muke magana da juna, muke ansa juna. Shi yasa kake ganin muke yaƙi, muke yaƙi jihadi saboda ɗaukar suna, muke yaƙi da juna. Qur'ani yana mai da martani. Duk abin da mutum ya maka, kai ma kai mashi. In tsungulan ka yayi, ya tsungule ka, kai ma ka tsungule shi. In ya mare ka, kai ma ka mare shi. In ya naushe ka, kai ma ka naushe shi. Qur'ani yana mai da martani. Wannan ke shi yasa muke magana da juna, muke ansa juna. Shi yasa muke yaƙi a filin yaƙi, saboda Qur'ani yana mai da martani. Ilimi da ke baya haka nan bai da ƙarshe. Ka gani? To kun gani nan wurin Annabi Sulaiman da ya ce wai Allah ba shi mulki na duniya wanda bayan shi ba za ta samu wani wanda zai kasance da irin wannan mulki ba. Sai gashi nan yau din ni gashi nan na zama to aya Allah. Ni ma gashi nan Allah ya bani baiwa. Mutum da ya taho mini a mafarki, limami yana karanta Suratul Kahfi aya na 109. Akwai abin da yake suke ganin cewa ya faru a cikin abin, wato abin da ya faru cikin mafarkin suke ganin kamar cewa sai nasara. To suna karanto Suratul Kahfi suka fara cewa kullau kana, suna ganin kawai sai limami kawai sai fara karanta Suratul Kahfi, kullau kana al-bahru midadan li kalimati rabbik lanafida al-bahr qabla an tanfada kalimatu rabbi. Yana kaiwa wurin da sai Allah sai ya bani iko, sai na sha gaban shi, sai na ga mishi walau ji'ina bi mislihi madada. Ya gani fasara shine idan aka mai da ruwan teku na duniyar nan tawada domin saboda a cigaba da kalmar Allah, to ruwan tekun duniyar zai kare, kalmar Allah bai cika ba. Yana kaiwa wurin da sai Allah sai ya bani iko, sai na sha gaban shi, sai na gaya miki idan ka taho da ruwan teku na wani duniya irin wannan ka bai da tawada domin saboda ka ci gaba da kalmar Allah, to ruwan teku na duniyar zai kare, kalmar Allah bai cika ba, ka ci gaba da haka babu adadi. Ma'anan shi shine ni da Allah ya bani iko na cika wannan ayat din, duk wani abu da Allah zai bani bai da ƙarshe. Idan ilimi ne, idan sarautar duniya ne, bai da ƙarshe. Idan sarauta ne Allah zai bani, to sarautar nan bai da ƙarshe. Idan ilimi ne Allah zai bani, ilimin nan bai da ƙarshe. Idan dukiya ne, duk abin da Allah zai bani bai da ƙarshe. Sarauta ne Allah sai zai bani, bai da ƙarshe. Wannan ke Allah bai da ƙarshe. Wannan ke to Qur'ani yana mai da martani. Duk yadda ka ji wani ƙara, kai tari, kai tari, oh, to wani ma za ka ji shi ya tari a can, za ka ji shi, oh, ka gani Qur'ani yana mai da martani. Kai juya martani, eh, wani za ka ji ta a can.
Ko za ka ji ya ce he shi ma ɗin. Kaga martani kenan. Duk abu da kai zaka ga wani zaka samu wani wanda ya gini shi. Qur'ani yana mai da martani. Duk yadda kai in ka juya Qur'ani, in ka juya haka nan, haka nan zaka tarar da wani shi ma na juyawa. Duk abu da kai zaka tarar, kaga Qur'ani yana mai da martani. Idan mutum ya tsokane ka, kai ma ka tsokane shi. In ya buge ka, kai ma ka buge shi. In ya mare ka, kai ma ka mare. Duk Qur'ani ne ke mai da martani. Ilimi da ke baya haka nan baya da ƙarshe. Kaga da kenan. Annabi Sulaiman ya gina sojoji a musulunci, Allah ba sarautar duniya gaba ki ɗaya. To ni ma gashi na Allah ya bani wannan bai wannan na gina sojoji a musulunci, wanda idan ka je kasa dina na huɗu, na shida, na wato na 64, 65, na 130, na 192, na 208, za ka tada bayani. Kuma idan ka zo bidiyo na 26, za ka tada bayanin gina sojoji a musulunci. Ko kaga martani ke Qur'ani yana mai da martani. Kaga duka. To kaga ni wannan kenan. To ilimi da ke baya haka nan bai da ƙarshe. Idan kaga jirgin da na tashi ya wuce haka nan, zaka ga wani jirgin shi ma za tashi ya wuce. Kaga Qur'ani ke mai da martani. Ilimi da ke baya haka nan bai da ƙarshe. Idan mutum ya ce uwa ka, ka ce mashi uwa ka. In ya ce ubanka, ka ce mai ubanka. Idan a filin yaƙi mutum ya buge ka, kai ma ka buge shi. In ya kashe maka ɗan uwa, kai ma ka kashe mashi ɗan uwa. Qur'ani yana mai da martani. Martani ne wannan. A gari ko ilimi da ke baya haka nan baya da ƙarshe. Duk yanda kace kake ji, kake ganin kake da salo, to haka nan ma, haka nan wani ma ke da shi salon. Kaga martani kenan, Qur'ani na mai da martani. Ilimi da ke baya haka nan baya da ƙarshe. Baya da ƙarshe. Ilimi da ke baya haka nan baya da ƙarshe. Idan mutum ya ce mai ka hey, kai ma ka ce mai hey. Ya ce kai, kai ma ka ce kai. Martani. Ba na mai da martani. Ilimi da ke baya haka nan bai da ƙarshe. Idan haka ina ganin inda zan tsaya kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.